إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن كأن لم يغنوا فيها ألا إن ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
ألا بعدا لمدين. Allah ya ƙara maka albarka. Allah ya saka da alkhairi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da saduwa da ku a yau ranan, me yake da suna?
Asabar.
Asabar. Na'am. Ranar Asabar wanda ya dace da ranar 11 ga watan Ramadan. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1447. Sannan wancan gidayar yau zai zama nawa ga wata? 28. Kenan yau za a sallami ko ba ka ba? Kun fara jin saukansa da saura? To Allah ya sauko da shi lafiya.
Amin.
28 ga lissafin biyu, shekara 2026 daidai. A darasinmu na jiya, cikin yadda da amincewan Allah Tabaraka wa ta'ala, mun tsaya a ƙarshen aya ta 64 a wannan sura, Suratul Baqara, a wannan majalisi namu mai albarka, a masallacin Juma'a na Angon Federal Lowcost garin Bauchi. Za mu tashi kenan yau aya ta 65 insha Allahul Karim. Za mu karanci aya ta 65 da ta 66 insha Allahul Karim. Fatan mu Allah ta'ala ya mana gamkatar da faɗin daidai da fahimtansa da kuma sanya shi a cikin aiki.
Amin.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wuce mana gaba, Allah ta'ala ya kawar da dukkan wata fitina a rayuwarmu.
Amin.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala albarkacin waɗannan ayoyi da muke karantawa, Allah ya mana alfarma, waɗannan fitintunu Allah ta'ala ya kawar da su.
Amin.
Allah ya yayyafa musu ruwa.
Amin.
Allah ya yayyafa musu ruwa, Allah ya kawar da su.
Amin.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ji kanshi dan uwa da Allah ya masa rasuwa, sauran waɗanda Allah ya musu rasuwa a waɗannan fitintunu da sauran su, muna fatan Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya gafarta musu. Waɗanda Allah ya musu rasuwa a waɗannan fitintunu cikin jami'an tsaro da kuma waɗanda aka kama su aka kashe ba ji ba gani, duk muna fatan Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai.
Amin.
Allah ya karɓe su a matsayin shahidai.
Amin.
Allah ya karɓe su a matsayin shahidai.
Amin.
Ya sa wannan dalilin su ne tafiya aljanna kai tsaye. Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah ya saka mana alkhairi, ya kara maka albarka. Allah ta'ala ce walaqad alimtum, tabbas haƙiƙa kun sani. Allah na magana da Yahudawa kenan na zamanin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ce ku Yahudu kun san alladhina atadaw minkum, waɗanda suka yi shishigi daga cikin ku, fi sabti, ranar Asabar. Faqulna lahum, sai muka ce musu, kunu qiradatan, ku kasance birrai, khasi'ina, kaskantattu. Faja'alnaha, Allah ce sai muka sanya wannan abin da ya faru zama nakalan, uquba, lima baina yadaiha, ga waɗanda suka zo gabanin na yanzu, ko kuma al'ummar da suke gefe-gefen waɗancan garuruwa ɗin, wa ma khalfaha, da waɗanda suka taho a baya, wa mau'izatan, Allah ce kuma wa'azi ne, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da ya faru shine, shi Allah Tabaraka wa ta'ala na farko shi ke da ikon ya halalta ko ya haramta. An gane ku? Dan Allah ya hana mu halaltawa ko haramtawa ba tare da nassi daga Allah ba.
Ubangiji ta'ala ce wala taqulu lima
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Allah ya kara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ce wala taqulu, kar ku yadda ku faɗi, kar ku yadda ku faɗi lima tasifu alsinatukum alkadhiba, dangane da abin da harsunan ku suke yi na ƙarya, suke siffantawa na ƙarya, ku riƙa cewa wai hadha halalun, wannan halal ne, wa hadha haramun, wannan haram ne. Kar ku yadda ku haramta ko ku halatta kawai babu dalili daga nassin Alqur'ani ko daga bakin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ce innal ladina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, wanda suke kirkiran ƙarya su jingina wa Allah, la yuflihuna, Allah ce ba za su taɓa samun nasara ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah ne yake da ƙarfin ya ce halal ne ko haram ne, ko kuma bayani ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam cewa abu kaza halal ne da abu kaza haram ne. To ganin daman Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya haramtawa Yahudawa wanda suke bakin kogi, ya haramta musu yin su kamun kifi ranar Asabar. Me yasa? A ganin damansa ne kawai, ba komai. Dan me za a bar su kamun kifi ran Lahadi ko ran Juma'a, amma a ce ran Asabar an hana su? A'a, haka Allah ya ga dama, haka Allah ya ga dama. Kuma shi ka'idar Allah na nan a cikin Suratul Anbiya'i, saboda shi Allah la yus'alu amma
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
La yus'alu amma yaf'alu, shi Allah ba a tambaye shi wai me yasa kai. Wahum yus'aluna, amma su bayi za a tambaye su. Eh, shi ke da ikon ya zartar da abin da ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama. Mun gane zancen? Inda al'umma sun gane wannan, babu wanda zai fito ya riƙa tambayan Allah wai me yasa za a ba wa mace rabon namiji ɗaya, a ba wa mata biyu a gado. A'a, da gadon da maza da mata ɗin duk halittan Allah ne. Yana da ikon ya raba, ya ba wanda ya ga dama, ya ba wa kaza, ya ba wa kaza, magana duk yadda ya ga dama ya ba, zai iya bayarwa. In ya ga dama mazan zai hana su gadon gaba ɗaya ce a ba wa mata, in ya ga dama kuma ya hana matan gaba ɗaya ce a ba wa maza. Haka ne ko ba haka ba? To sai ya ce a ba wa mace biyu rabon namiji ɗaya. Saboda haka adalci ne Allah ta'ala yi, adalci Allah ta'ala yi. Kuma ba ma adalcin kaɗai ba, a'a, ya ma ƙara da ihsani wa su matan. Dan inda ɗan adam ne zai yi rabon, to ba mamaki rabon namiji ɗaya sai an tara mata guda 10 a ba su. Saboda in ka dubi nauyuyyukan da suke kan mazaje da wanda ke kan mata, za su kwatantu? Ba za su kwatantu ba, ba za su kwatantu ba. To kun ga ashe kenan adalci Allah ya yi wa mata, ba adalci kaɗai ba, ya musu ihsani shi Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ya sanya kar mata su ji wa kansu, wasu kawai su riƙa musu ihu suna ce za su kwato musu yanci. Duk in ka ji ana surutun za a kwato musu yanci, a'a, hukuncin da Allah ya yi ne wa mata shi ne ake neman a yi masa timbe, a yi masa tawaye, a yi masa zanga-zanga, a gwada bai isa ba. To saboda haka Allah ta'ala ya yanke wa Yahudu hukunci, ya hana su yin Asabar su ranar Asabar. To sai ya zama na ranar Asabar ɗin in sun je yin su babu komai. A wannan ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, in suka je yin su da ƙyar mutum zai ɗauko wani abu. Amma ranar Asabar ɗin sai ga kifi nan kaman ka sa hannu ka ɗauka. Wannan abun ya tayar wa Yahudu da hankali, suka ga cewa to dole kawai su yi dabara wa Allah. To yanzu Allah zai halicce ka, sai halicce ka fi shi wayo? Saboda haka suka ga kawai dole kawai suna ganin za su iya fito masa ta bayan gida, Za su iya masa kwanan mantega. Wannan ya haifar da ranar Asabar sai su tona rami, ruwan ya dinga gangarawa cikin wancan ramin da ke gefen kogi da kifaye. Saboda haka zuwa ranar Asabar da daddare sai su datse hanyar da ruwan ke shiga. Sai ran Lahadi sai su je su ɗebi kifin a cikin wancan ramin da suka tona. Asali ran Asabar suka yi su ko ran Lahadi?
Asabar.
Ran Asabar. Ran Asabar suka yi su. To akan wannan sai Allah mai da su birrai. Birrai, biri. A can abun nan cikin suratul A'rafi Allah ce walaqad alimtumul ladina
ولقد علمتم الذين واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم.
Haka ne.
كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Eh, babu shakka malam ya haddace Qur'ani, ya rantsa muku da Allah. An gane ku? Eh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara maka hadda mai albarka.
Amin.
Allah ya ce was'alhum, ka tambaye su Yahudu, anil qaryatil lati kanat hadiratul bahri, game da garin nan da ke gefen teku, da ke gefen kogi, idh yaduna fi sabti, a yayin da suke yin su ranar Asabar, yayin da suke kai kawo a bakin teku ranar Asabar din, idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim, a yayin da kifayen nasu ke zuwa musu ranar Asabar, shur'an, ga sunan tili su zo. Amma wa yawma la yazbituna la ta'tihim, amma ranan da ba ranan hutun su ba, ranan da ba ranan Asabar ba, kifayen ba sa zuwa. Ka tambaye su. Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, haka muka jarraba su, inji Allah, saboda abin da suka yi na fasikanci, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe kifayen su zo ranar Asabar a gansu, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a babu su. Allah ce jarabawa na musu, za su iya haƙuri su bi jarabawa, su karɓi jarabawan a haka, su daure su cije har su ci jarabawan, ko ba za su iya haƙuri ba? Haka Allah zai jaraba ka. In ka ce za ka tsaya kan halal ɗinka, to sai ka ga haram ɗin na ta zuwa na ta wucewa ta gabanka, yayin da za ka iya dafewa da hannunka. Amma halal ɗin sai ka bincika, sai ka tona, sai ka yi. Za ka yi haƙuri ka tsaya a kan halal ɗinka, ko za ka ce tun da gashi haram ɗin ya riga da ya iso, a damƙe shi kawai a wuce? Allah ce zan yi jarabawa. Wannan rayuwar gaba ɗaya da ka ganta cike take da jarabawa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace ta. An gane ko? Allazi khalaqal mauta.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Allah ce allazi khalaqal mauta, shi Allah shine wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, ya halicci rayuwa. Saboda me? Liyabluwakum. Wasu suka ce lamu ta'lil ne, wasu kuma suka ce a'a, lamul aqiba ce wasairura. In aka ce lamu ta'lil, ya halicce ku ne dan ya jaraba ku. In dai ka faɗo duniya, to kaman ka shiga makaranta ne domin a ma jarabawa ƙarshen shekara. Lamun aqiba wasu rura shine ƙarshe zai jaraba ku. Babu dama mutum ya faɗo duniyan nan bai faɗa jarabawa ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, zai yiwu ba. Kuma za ka iya samun jarabawa irin jarabawar da yanzu a ƙasan nan masu albashi suke samu.
Waɗanda suke biyan albashin ma ake biyan albashin sai an tafi lokaci. Ba ce federal government ba, ko ba ka ba? To wani lokaci sai an shiga wata da wasu kwanaki can. Za ka iya haƙuri ka jure ka jira halal ɗinka ya iso, ko za ka ce tun daga wani wuru-wuru ya shigo a damƙe shi kawai a wuce? Kuma yanzu idan ka dubi babban mutum, a ce kaman kwamishinan 'yan sanda, idan ka je ka dubi albashinsa sai ka tausaya masa. Asalin albashinsa ya gama ya yi ritaya, a ce maka albashinsa bai kai wani abin da ya kai a kalle shi ba. Allah ya kawo jaraba ne, za su iya yin haƙuri da wannan jarabawan, ko mutum zai matsa wa kansa sai ya daddafi gabar da yamma, kudu da arewa? In dai za ka tsaya akan halal ɗinka, to jarabawa za ta yi ta zuwa sai ta gwada maka halal bai isa ba tukunna. Kuma a rayuwa tun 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 ba yanzu ba, zallan halal jarabawa ce, don saboda ana buƙatar ka samu aljanna. Jarabawa ce. Mutanen Makka a shekaran da aka rushe ɗakin Ka'aba, kafin a aiko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, aka rushe ɗakin Ka'aba, aka sake sabon ginin ɗakin. Sharaɗi suka sa kar kowa ya kawo wani abu na ginin ɗakin Ka'aba ɗin nan sai halal. Wai mutanen Makka ne masu bautawa gumaka su Abu Jahal za su gina ɗakin Ka'aba, amma sai halal suke nema. Da ƙyar suka tara abin da za su tara, wannan ya sanya suka gina ɗakin da ya zama da bai cika gaba ɗaya ba. Shi za ka ce ganin a wani gu in kana ganin hoton ɗakin Ka'aba ko wani semi cycle. To asali ɗakin Ka'aban ya haɗa wannan ne gaba ɗaya. To amma da suka tashi ginin ba su iya ba gaba ɗaya, saboda an ce halal zalla ake nema. Shi suka wannan sanya wannan gurin kawai suka bar shi a haka, suka gina wancan gurin. Saboda haka a duniyan nan kar kai tsammanin wai za ka samu abin da kake buƙata. Jarabawa tana nan daban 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 daban. Mu riƙa haƙuri da abin da Allah ya halalta mana. Kaga su Yahudu da suka ƙi yin haƙuri da abin da Allah ya halalta musu, Allah ta'ala ce sai jarabawa ta iso, in ji Allah. Walaqad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabti. Da suka wuce iyaka, ba a ranar da abin ya same su suka yi ɗaya sai Allah ya sauko da matsalar ba ne, ba a ranar ba ne. Wallahi sai da Allah ya jira su har aka samu masu wa'azi cikin su wanda su ba su fada cikin wancan ba, suka riƙa musu nasiha. Allah ce wa idh qalat ummatun
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Allah ya saka ma alkhairi ya kara maka albarka. Allah ce wa idh qalat ummatun minhum, ka ambata musu, ka ba su labari ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yayin da wasu yanki cikin su, wasu al'umma cikin su, wasu asatiz, wasu ustazai masu wa'azi da suka ga abin da ƴan uwansu suke yi, suka ga in sun bar su to idan Allah ya wurgo bala'in zai shafi kowa da kowa. Da suka musu wa'azi, sai wasu kuma aka samu na uku, su ba masu wa'azin ba ne. Shine Allah ce wa idh qalat ummatun minhum, wasu yanki su ba masu wa'azin ba ne, amma kuma ba sa cikin masu kamun kifi din ranar Asabar. Sai suka samu masu wa'azin suka ce musu lima ta'izuna qauman, dan me za ku riƙa mutane ziyo mutane wa'azi, dan me za ku bar su mana, ku rabu da su, da ya za ku yi wa'azi wa mutane wanda Allahu muhlikuhum, wanda ƙarshe Allah halakar da su zai yi, aw mu'adhibuhum azaban shadida, ko kuma ya musu azaba mai tsananin gaske, ku bar su kawai, kowa iya Allah sai wanke. Qalu, sai su masu wa'azin suka ce Muna musu wa'azin ne ma'adaratan ila rabbikum, domin ba da uzuri a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada in mun je gaban Allah, Allah ya kama mu da laifin mun ga an yi ba daidai ba, mun yi gum da bakin mu. Shi yasa muka musu wa'azi. Wala alal mai takun kuma mamaki ma in aka yi wa'azin a samu wasu ma daga cikin su wanda za su ji tsoron Allah su fasa. Tunda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, ya Ali, li an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Yace, ya Ali bin Abi Talib radiyallahu ank, mutum ɗaya ya samu shiriwa a hannunka ya fi a baka duk manya-manyan jifa-jifai na raƙuma jajaye, ya fi a baka wa'annan. Saboda haka in mun yi wa'azin, ba mamaki cikinsu a samu wanda zai shiryu. Duk yadda ake ganin wasu sun yi zurfi a ɓanna, to masu wa'azi kar su fasa su yi, ba mamaki su samu shiriwa, ba mamaki su samu shiriwa. An gane ku? Fir'auna ma fa kaga dai yadda yake, amma aka ƙarfi Annabi Musa a nan cikin sotin Nazi'ati. Allah ce, hal ataka hadithu Musa?
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى.
Allah ya ƙara maka albarka. Allah ta'ala ya cewa yake ba mu labari, yake cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, hal ataka hadithu Musa? Labarin Annabi Musa zo ma koya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam? Idh nadahu rabbuhu, yayin da Allah mahaliccin Annabi Musa din ya kira Annabi Musa, bilwadi, a wani kwari, muqaddas, mai tsarki, Tuwa, sunan wannan kwarin Tuwa. Allah ya ce masa, idhab ila fir'auna, tafi zuwa gurin fir'auna ya kai Musa. In ka je ka ce masa, faqul, ka ce masa, hallaka ila an tazakka, shin ko kana son ka samu tsarkaka, ka samu tsarkin zuciya, ka samu tsarkin rayuwa? Wa ahdiyaka ila rabbika, in shirye da kai zuwa ga Allah mahaliccinka, fataksha, ka ji tsoronsa. Kana son wannan? Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake aika shi Annabi Musa din zuwa ga Fir'auna a can cikin suratul Taha, Allah ta'ala ce, wa hal ataka hadithu Musa?
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Allah ya ƙara maka albarka. Lokacin da Allah ya kira Annabi Musa, ya zanta da shi, ya masa magana, wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran, yayin da Annabi Musa ya hangi hasken wutan nan, fa qala li ahli, ya ce wa iyalinsa, umkuthu, ku zauna a nan gurin da ke da dabbobin da ku zauna a nan gurin, zan je gurin wancan wutan, la'al
لعلي آتيكم منها بقبس
aw ajidu ala nari huda, ko in je tunda kina jin sanyi, lokacin ɗari ne, zan taho da bakin wuta, bantar ma na wuta, garwashin wuta da zaki ji ɗumi, aw ajidu ala nari huda, ko kuma in samu shiriya, hanyar da wanda za su gwada mana hanyar da za mu wuce, saboda mun bata hanya. To can cikin maganganun da Allah yake wa Annabi Musa a can gaba can can, Allah ya ce masa, idhaba ila fir'auna.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya ce masa, ka tafi da kai da ɗan uwanka zuwa ga Fir'auna. Fir'auna ya tsallake boda na hakkinsa, ya tsallaka, ya naɗa kansa Allah.
Ya fasa zamansa bawa na Allah, ya koma Allah ya naɗa kansa. Faƙula lahu qawlan layyinan, in kun je ku gaya masa magana mai taushi. Eh, ka gane ya riƙe ka, ya taɓa zama uban gidanka a rayuwa. Ka gaya musu magana nagartacciyar magana, la'allahu yatadhakkaru. Wai Fir'auna ne Allah ke cewa a kansa la'allahu yatadhakkaru, ta yi ya wa'azantu, aw yakhsha, ko kuma ya ji tsoron Allah. To in Fir'auna da wannan ɗagawar tasa, ka dubi introduction ɗin da Allah ya yi akan Fir'auna cewa ya naɗa kansa Allah, amma duk da haka Allah ya ce aje a masa wa'azi. Wace al'umma ce ba za mata wa'azi ba? Wace al'umma ce wacce ake ganin saboda ta lalace ba za a mata wa'azi ba? Shi wa'azi da nasiha shine abin da wani lokaci ke ɗauke bala'in Allah akan al'umma. Daga nan da aka waye gari aka ce al'umma babu nasiha, babu wa'azi, to sun nemi su jawo fushin Allah zuwa kansu. Wani zaka ji wani surutu cewa to ai irin wannan wa'azin babu su a ƙasar Amurka, babu su a ina ne, babu su a ina ne, babu su a ina ne. Bala'o'in da wa'ancan ƙasashen suke fuskanta, kar ka roƙi Allah ya kawo maka irin wannan bala'o'in. A kullum matsaloli suke ciki, amma saboda su suke controlling media, suke controlling waye waye, suke controlling everything. Matsala ɗaya in ta faru a ƙasan ku, sai an nanata ta so an yi kwana 10 ana nanata ta, ana bin mutane, ana fira da su, a fira da wani, a fira da wani, a fira da wani, ana jiran wata sake afkuwa. Natural disasters da ke samun su iri-iri, daban-daban, daban-daban, daban-daban. Haka kawai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cinna wa daji wuta. Birnin Tokyo wanda ake cewa technology ta ƙare a gurin gaba ɗaya, ba Japan kenan ba? A nan Allah ya ga dama birnin Tokyo gaba ɗaya Allah ya jefa gobara. Aka shafa satuttuka tana ci kawai, duk 'yan kwana-kwana da 'yan waye daga sama da ƙasa ana yakanta, amma tafiya kawai take tana ci sai da ta haɗiɗiye abin da Allah ce ke haɗiɗiye. Wannan ba bala'i ba ne? Ko sai irin wannan ya same mu ne muke ganewa bala'i ya samu mutane? To saboda haka su ma wa'annan suka yi wa'azi wa wa'ancan mutanen masu kamun kifi ranar Asabar, suka musu nasiha. Amma wasu ustazai suka ce a'a, ku bar su, mu kan ba za mu ce musu komai ba, ba za mu yi kamu ba, ba za mu ce musu komai ba, kowa iya Allahnsa ya je ya wanke. To Allah ta'ala ya ce falamma nasu ma
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Allah ya ƙara maka albarka, Ubangiji ta'ala ya ƙara albarka wa rayuwanka.
Amin.
Allah ce falamma nasu ma zukkiru bihi, ya an-nisyan yani at-tark, yayin da suka yi watsi da abin da aka musu wa'azi da shi, suka juya baya wa Allah, suka yi watsi, aka musu wa'azi, suka yi fatali da wa'azin. Allah ce anjana alladhina yanhauna 'anis su'i, sai muka tsamar da waɗanda suke hana mummunan aiki, inji Allah. Muka tsamar da su. A to ina waɗancan da suka ce su ba za su hana ba? Wasu malamai suka ce Allah ya shiru a kansu. Wasu kuma suka ce a'a, ya haɗa su da wa'ancan, dan ya ce waɗanda ya tsamar da su kawai su ne waɗanda suka hana laifi. Sauran fa, wa akhadna alladhina zalamu, sai muka kama waɗanda suka yi zalunci. To ai wancan ba su yi suran Asabar bare a ce sun yi zalunci. Sai aka ce zaluncin da suka yi shine sun ga ana laifi sun ƙi su hana laifin, sun ƙi su hana laifin. Yau wa'azi in ya biyo ta kan kowa, Ana iya sauraron ka kuma a baka attention mutane 100% su baka abin nan. Amma in wa'azi ya biyo ta kan wasu mutane, to lokacin ne za a fara tunanin kowa na ɗan adawa ne kan, kowa na baya san mu ne kan. A'a, san ka yasa aka gaya ma gaskiya. Laifin mai wa'azi shine ya kama sunayen mutane yana ambaton sunayensu karara. Wannan ba wa'azi ba ne, sunan wannan cin mutunci. Ana gane ku? Dan a wannan babu hikima ka kama sunan wasu wane da wane, babu hikima a ciki. Su nawa suke laifin? Su 10. Sai ka kama sunayen mutane guda biyu kai shiru. Sauran sai su ce a wani aka hango mu, ba hango mu ba tukunna. Sai su ci gaba da kayansu. Amma ka sake aya kawai ta tafi yawonta, duk wanda ta nausa shi ya jawo kansa. Duk wanda ta taba shi ya jawo kansa, aya ta taba shi. In ka gama wani zai ce to algaba ta malam, wa'azin nan fa kamar da mu ne. Kai ma kana cikin ayan, to wallahi kai sauri ka fita, domin sati 2 ma zuwa ma za mu iso kan ayan tafi wannan zafi. Kai sauri ka fita. Saboda haka mu da Allah ya ga dama ya sa mu a wannan harka ta nasiha da hudubobi, mu yi taka tsantsan da bakunan mu wajen kama sunayen mutane. Ƙiyayya ta wani kar ta sa kawai ka zo ka hau kan mumbari kana neman laifinsa kawai, ka hau kansa kana zaginsa. Tsananin son wani kar ta sa ka zo kana ambaton sunansa. Ba mamaki in alkhairinsa ya kai ga kowa ya san alkhairinsa, to sai a masa addu'a, babu laifi. Shi alkhairi shi ake faɗa, amma sharri kame baki ake dangane shi, sai in ya zama dolen dole, ta yadda idan ba a faɗa ba al'umma za ta faɗa, to wannan kuma babu laifi. Amma kawai dan ina liman ina jiran wani mun yi abin nan da shi, makwabcina ne, mun yi cece kuce da shi, sai yi takitin ɗinsa kawai a wata gaba ta huɗu ba, in zo in ya galgala shi, wannan kuskure ne, sunan wannan cin mutunci, ba nasiha ba. Kaga duk maganar da Allah ke yi a nan gurin, ya raba Yahudu gida biyu a gurin wannan, wasu sun yi laifin, wasu ba su yi ba, ba su hana ba, wasu ba su yi ba amma sun hana. Su hatta waɗanda suka yi laifin Allah bai ambaci sunayensu ba, kawai sai ya ambace su kawai a gungu kawai ya wuce abinsa. To don me yasa mu za mu tsaya muna ambaton sunayen mutane one by one? Saboda haka Allah ce falamma nasu ma dhukiru bihi, yayin da suka yi fatali da abin da aka musu wa'azi da shi, an daina alladhina yanhauna anis su'i, sai muka tsamar da waɗanda suka hana mummunan aiki, wa akhadna alladhina zalamu, sai muka damki waɗanda suka yi zaluncin, bi azabin, da azaba, ba'isin, mai tsananin gaske, a wata ruwayan bi azabin bi'isin, mummunan azaba, bima kanu yafsukun, saboda abin da suka zan suka yi na fasikanci. Wace irin azaba aka musu? Allah ce falamma atau.
فلما أتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
To kun ji zancen Allah ce falamma atau, yayin da suka wuce iyaka, suka yi shishigi, suka kutsa, suka yi wuce iyaka, amma nuhu anhu, suka kiyarda su nisanci abin da aka hana su. Kulna, sai muka ce musu kunu qiratan, ku zam birrai, biri. Eh, wasu suka ce tunaninsu aka juya ya zama irin na biri. A'a, ƙarara ne aka mai da mutane suka koma biri a duniyan nan. Khasi'ina, wulaƙantattu. Eh, ina gida ɗaya wasu sun je sun yi suɗin, wasu kuma ba su yi ba. To babu ruwan Allah a gida ɗayan sai ya mai da wasu birrai, wasu kuma ya bar su a mutanensu. Sai gari ya waye kawai a ga mutum na magana amma ya zama biri.
Allah ya cika gari da wa'annan birrai din abunsa. Sai biri ya biyo mutum, ka ruga da gudu, sai ji na magana, ni ne wane ne fa? Allah mai da su birrai, in ji Allah. Wasu ya mai da su aladu, ya mai da su birrai, ya mai da su aladu, saboda an ce su bari sun ƙi su bari, an ce su bari sun ƙi su bari. Wallahi duk wanda Allah ya ce masa ya bari ya ƙi ya bari, ƙarshe Allah wulaƙanta shi zai. Allah, kun san abin da ya tsayar da Annabi Adamu alayhi salatu wasalam? Da Allah ya ce me yasa, sai ya ce na tuba ya Allah. Sai Allah ya ce to magana ta ƙare, ai yafe maka, amma dai ka sauko duniya. Amma Iblis aka ce me yasa, sai kawo complaint, sai Allah ce daga yau tsinuwa har kad kiyama. In dai al'umma za ta waye gari ta mai da sabon Allah ya zama laifi, ya zama shine ruwan rayuwanta, to wallahi Allah ya riƙa wulaƙanta ta kenan. Shi yasa kake ganin bannan mu ta yi yawa yadda ka san birrai din na zamanin abin nan na wancan zamanin. Ta ko ina banna ta yi yawa, ta ko ina banna ta yi yawa, ta ko ina banna ta yi yawa. Masallaci sai an sa bugla a guri kaza da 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 guri kaza. Ku ajiye Qur'anai sabbi, a zuwa ɗiba, a je a kashe, a sai da su, a je a kashe abin nan. A shigo masallaci a zo a yi muku wasu ayyuka na tsafi a masallaci. Masallacin da ke Masjidu Abi Ubaida, masallacin da ke kofan gidana. Wata rana kawai sun shigo masallaci, an shigo masallaci za a yi sallah, sai aka samu gashi akan teburi na masallacin wani ya ɗau, an zo an sa alqur'ani a nan gurin, alqur'ani a nan gurin, a tsakanin an yi bayan gida. To in wannan banda an juya kwakwalwar mutum ta lalace, mutum zai haka? ‘Yan shekarun baya, in ba a mantar da ku ba, kama mutane aka dinga yi suna yin fyaɗe wa ƙananan yara wanda suke kaɗan suka haura wa jarirai a cikin masallaci a cikin garin nan. Ba a yi haka ba? To wannan ko biri zai wannan shirman? Wanda daga cikin magabata yake cewa sun tafi wani gari jikin abin nan da shi da ɗalibansa, wani dutse ne wanda ke bakin ruwa haka a cikin wani gari, akwai birrai da yawa a gurin. Sai suka ga ga wasu birrai nan sun taru suna ta jifan wani biri. Shi ne aka sai ya tambayi mutanen garin, shi wannan birin meye? Wai ya yi zina ne da matan wani. To shine birrai suka ce wannan ba za a musu wannan tsiyan a cikinsu ba. To in dai haka ne, ai wannan birran sun fi wasu mutanen hankali. In dai Allah ya haramta ba a bari ba, to ko da bai juya mutane sun zama birrai irin wa'yancan ba, to yakan juya hankalin mutane, ya yi twisting hankalin ya koma hankali irin na biri. Alade yana iya cinye ɗan uwansa. Haka ne ko ba haka ba? Da aka yi twisting hankalin wasu mutane akan wata biyan buƙata tasu, suna iya cin naman mutum. Wallahi in muna son maganin matsalar nan, mu yi ƙoƙari mu nisanci duk abin da Allah ya haramta mana, mu ja layi a kansa, mu nisance shi, mu kau da kai daga gare shi. Wannan shi zai sa mu zauna lafiya, shi zai sa ƙwaƙwalwar mu ta riƙa tafiya sosai, tana tunani irin tunani ta mutane, tunani na mutane. Walaqad alimtumul ladhina atadaw minkum fis sabti Fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha. Sai muka sanya wannan ya zama uquba ko wa'azi da sanarwa da faɗakarwa ga waɗanda suka zo a gefe-gefen garuruwan, wa ma khalfaha, da nesa da garuruwan wa'ancan, wa mau'izatan, muka mai da wannan ya kasance wa'azi, lil muttaqina, amma ga masu tsoron Allah. Ya Allah, ka samu zama mutane masu tsoron ka, ya Allah. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada akai. Wanda mun kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi cikin rayuwar mu. Allah ta'ala ya sa mu ƙarshe mai kyau. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.